Wannan kamar ɗana Ayuba.
Eh, shine.
A'a, ya naga hayaƙi na fita a bakinka?
Wallahi baba, raina ne a ɓace.
To da kan taka jiya ko mu da mun kai zaman iskanci tun 17th century ba mu taɓa shan wiwi ba. Kaga wannan furfuran gemi, duk wurin barikanci ne na samo ta.
A to ni kan wallah baba na hika iskanci.
A'a, gaba ɗaya iskanci nawa kai a duniya?
Na sai da masallacin Juma'a, na sai da masallacin Idi, na sai da motar 'yan agaji guda biyar, na yi kidnapping ɗin 'yan agaji mutum biyar, ni ne na sace motar 'yan sandan garin nan, na shiga barikin sojoji, na faɗa da sojoji, na fito a lafiya. Kai baba, bari in ƙara tabbatar ma da cewa na hika iskanci, gidan gama da kake cikin na sai wayan ga da kaga na faɗa ma kaɗan daga cikin iskancin da na yi a duniya, kuma wallah duk yarinya ta nema anko. To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.
Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah, ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.